Koya ma diwani, akwai wani tsohon na jama'a ta ce da diwani ya cika. To wallahi ko cika da diwani ka sai sha buloli. Wallahi ko cika da diwani sai ya sha kashi. Kuma diwanin nan ta karanta abiyata dan jiya shirka suka ɗauke da su. Kun gane ko? Don an ga ta wani zai koya maka alaimu qala Allahu qala rasulu. Wanda aka koya ma diwani buloli na nan mala'ika munkaran da nakir sun tanada. Sai ya sha waju. Ni wallahi ba ni ne ce, mata ce ta ce. Ta kawai ne to ce ni ne ce, mata ce ta ce. Ni ga BBC ma na gani an yi da ita BBC murya. Yana nan ga social media ko? Ta ce wallahi ta zo ta ga ya rukuce gaba ɗaya bai motsi. Kai jama'a, kasan ɗan Najeriya ko dabba babu iri ne. Yaushe mutum ka shekara wajen 7 ko magana bai iya yi, tutuwa in yayi sai wani ya sa hannu cabal cabal ya wanke mai. Wai shi zaka cewa yanzu ya haɗu da Annabi Muhammadu shekaran jiya. Kuma Najeriya, kuma can can side side ɗin can da kayan rai. Annabi ya ce ya ammi qul la ilaha illallah kalimatan uhajju laka biha indallah. Ka ce la ilaha illallah kalma ce da zan kafa dalili da ita gaban Allah ka musulunta, ka cika da kalmar shahada. Ana nan ana tattaunawa sai cewa ana ala millati Abdul Muttalib, kawai sai ya mutu. Sai manzon Allah ya ce la astaghfiranna laka malam unha an, lalle zan roƙan ma gafara Allah matuƙar ba a tare ni ba a hana ni ba. Sai ga aya da dimi-dimi ta sauka da wurin Allah, ma kana lin nabiyyi wal ladina amanu an yastaghfiru lil mushrikina walau kanu uli qurba min ba'di ma tabayyana lahum annahum ashabul jahim. Bayyuwa ga annabin Allah kam ya nemi gafara Allah gawa ga mushrikai, ba zai yi ba sam. Allah ya taka manzon Allah birki, ba zai yi ba ko alama, ba zai yi a nemi gafara ga wanda ya mutu yana shirka da Allah ba. Min ba'di ma tabayyana lahul huda, abin min ba'di ma tabayyana lahum annahum ashabul jahim, ashabul jahim, bayan ta tabbata gare su cewa ƴan wuta ne kuma ku roƙa musu gafara ko alama. Manzon Allah yayi kuka, yayi kuka, yayi kuka, sai Allah ya saukar da aya innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. Kai baka iya shiryawa ta mawafaka datarwa ga wanda don hake su. Annabi ya so musulunci Abu Talib. Saboda mi? Saboda Abu Talib ya taimaki manzon Allah, ya agaji manzon Allah, ya ƙarfafa manzon Allah. Yau ga Abu Talib zai mutuwa akan shirka, kuma wanda ya mutu yana shirka ba wanda adda matsayin zai ceto ne gaban Allah. Babu. Wa man yushrik billahi faqad harrama Allahu alaihi, innahu man yushrik billahi faqad harrama Allahu alaihi aljannata wa ma'awahu an-nar wa ma lizalimin min ansar. Lalle duk wanda ya mutu yana shirka da Allah, Allah ya ce wallahi Allah tabaraka ta'ala ba zai gafarta masa ba. Man yushrik billahi faqad harrama Allahu alaihi aljannata, Allah ya haramta masa aljanna, wa ma'awahu an-nar, makomarsa wuta, wa ma lizalimin min azzalumai ba su da mai agazu. Ba wanda zai cece ka, ko annabin Allah bai hitar da mushriki da cikin wuta. Da aka ce za a ba annabawa ce to banda wa, banda mushrikai. Inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha'u. Allah bai yafi ai shirka da shiya, amma duk abin da ba shirka ba Allah yana gafartawa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya dakantar da neman gafara gawa ga Abu Talib. Don haka kenan ashe in kun san wani mushriki ne, ya mutu yana shirka da Allah, yana kiran wani wanda ba Allah ba, wallahi ko da kun je yana da musulunci kar ku ce Allah ya gafarta masa. Kun san akwai wata matsala da yawan musulmai sun kasa fahimtar ta. Wai za su ce ai wani mun je na la ilaha illallah. Lalle tabbas la ilaha illallah ita ce kalma mafi girma wadda duk wanda ya cika da ita manzon Allah ce man kana akhira kalamuhu ko la kalamihi la kalamuhu la ilaha illallah dakhala aljanna. Duk wani ƙarshen zancen sai kasance la ilaha illallah zai shiga aljanna. To wanda ya cika da ita alhamdulillah. Amma mutum da bai cika da ita ba, kuma kasan ya mutu yana shirka da Allah, kuma kasan addininsa akan shirka yake, aqida ta akan shirka take, kuma ka dawo ka ce a'a dan kuna da wata mu'amala ta duniya barka roƙon mai gafara. Wallahi wannan kan ka ci amana Allah, ka ci amana addinin musulunci, ka ci amana musulmai, kuma ka ci amana musamman waɗanda suke da rauni na ilimi. Ah wai a'a ai nan duniya mun je na la ilaha illallah, amma kai ka sa aqida ta yi ko? Qur'ani ya faɗa akwai masu la ilaha illallah amma ƴan wuta ne.
Wa minan nasi man yaqulu amanna billahi wa bil yawmil akhir, sai ce mi? Wa ma hum bimu'minin, yukhadi'una Allah wal ladina amanu wa ma yakhda'una illa anfusahum wa ma yash'urun, fi qulubihim maradun fazadahum Allahu marada. Allah ya ce cikin mutane akwai masu wa cewa la ilaha illallah, amma Allah ya ce wa ma hum bimu'minina, ba masu imani ba ne. Don haka kan wani ya hau gidan social media gar annan jahilai sun rungume ta, su a jagororin ta yan iska shegu, su dawo a ji ana magana mushriki su ce mutane ai yana la ilaha illallah. Shin wai ku wace matsala ta addini sai kowa sa baki ne? Ai to shugaban izala ya ce, to shugaban izala an ka aiko muna? Akwai wanda aiko ma shugaban izala? Wa aiko shugaban izala Najeriya? Bakin me yake ga Allah ko ga addini? Babu ruwanmu da shugaban izala, ba wallahi shugaban izala ba, ko shugaban duniya ya ce mushriki Allah ga wata, babu ruwanmu da shi. Kakka ce mana shugaban izala ya ce ko malam wane ya ce, ba maganar malam wane aka bayyana, maganar manzon Allah aka yi da alqur'ani. Qur'ani ya ce ma kana lin nabiyyi wal ladina amanu. Jama'a, mutum na ya mutu yana kiran wani wanda ba Allah ba. Duk duniya in ka cire annabi Muhammadu da annabi Nuhu da annabi Ibrahim da annabi Musa, wai girma annabi Isa akwai? To Allah ya ce ko kira annabi Isa sai ya ƙone shi. Allah zai kira annabi Isa a filin kiyama. Idh qala Allah ya Isa ibn Maryam a anta qulta lin nasi ittakhizuni ila wa ummi ilahaini min dunillah. Kai Isa dan Maryam, kai kacce ma mutanenka su riƙe ka abin bauta da kai da mahaifiyarka? Kala sai annabi Isa ce subhanaka, na hankali ne zai tashi ya zabura ya ce subhanaka, tsarki ya tabbatar ma Allah mahalicci. Subhanaka ma yakunu li an aqula ma laysa li bihaq. Bai dacewa garan in faɗi abin da ban cancanta ba. Ina iya halitta ne? Ina iya kashewa? Ina iya rayarwa? Ina iya azzartawa? Ina iya talautawa? Ai da azzartawa da talautawa da kashewa da rayarwa duk ga hannunka yake ya mahalicci. In kuntu qultuhu faqad alimtahu. In na faɗa na yi da awanni Allah ne, Allah ka sani. Ka sani Allah, ta'lamu ma fi nafsi wala a'lamu ma fi nafsik. Ka san duk abin da ni kunsa na rayuwata da jiya da yau da yanzu da nake magana da kai, amma ni ban san abin da ta kunsa ba. Innaka anta allamul ghuyub, duk abin da aka Allah ka san shi. Annabi Isa Allah zai challenge a ranar kiyama akwai wanda sun ka bauta mai, amma a nan duniya akwai waɗanda kake kiran Inyasi Allah, akwai waɗanda ke kiran abin nan Ahmad Tijjani Allah, kuma su mutu akan wannan da'awa, kuma ka ce wai a'a ana roƙon mai gafara. Kai, ba roƙon mushriki gafara, ba a roƙon mushriki gafara. Kan ku ce malam wane, malam wane, wani ce a'a malam wane yayi, malam wane yayi, malam wane yayi, malam, to ina romu da su? Sadda sun ka sun karanta alqur'ani, balle mu kawo hujja da maganar su, sun kawo hujja da hadisan manzon Allah, sannan ma ba su sani ba bannar da sun kawo addinin musulunci ba ta da misali. Don da yawansu sun shekara 30 40 suna wa'azi, duk a shekariya sun kayu baya. In dai abin da sun ka faɗa yanzu gaskiya na, wallahi duk wa'azin su na dore su tuba mu Allah, sai to su faɗa ma duniya ku gafarta mana mun yi laifi. Shugabannin izala, wallahi na cire Sani Hajin Girba da shi ba. Shugabannin izala, in dai abin da sun ka faɗa ga ra'asul jarima daidai ne, wallahi tallahi ku hito ku yi ma bayan Allah bayani kun ci amana shekaru 30. Ku hito ku faɗi kun ci amana Allah, don wannan fatawa da kun kai duk duniya babu wanda ya taɓa bashe ta. Na ji ɗaya daga cikin shugabannin malamai, shugaban majalisar malamai na izala yana cewa wai aikin da sun kai ɗayan biyu, ko dai jahili ko mai son rai. Billahi lazi kai kai son rai. Babu wanda an ka ce, in an ka ce ana dan bid'a istighfari, ba kafiri ake nufi ba, amma banda babban dan bid'a mai kiran wanda ba Allah ba, banda wanda shi shugaba ne, jagora ne na kafurci, ka ce mai roƙon mai gara, ka ce son rai. Akwai wanda son rai, in ka buɗe littafi karanta mana tunda kai baka son rai, ka buɗe littafi karanta, muna nan muna jiran ka. Kun san hadisin manzon Allah ya ce la da'ata li makhluqin fi ma'siyatil khaliq. Shugabannin mu ne, mu ba mu bautar dagutu, ba mu zama muna Allah. Don ga ɗan mutu ya mutu yana shirka da Allah, jama'a kauce kai ku ba shi wuri. Kawai ce a'a ai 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 wallahi jama'a ji taron da aka wurin zana, to ina rumar taron da aka wurin zana iza ta ko Michael Jackson ai mai taro ko ba ai mai ba, ban mali ma ai mai taro. Don ga fita muna ai duk taron da an kai taron da an kai mai bai kai Michael Jackson ba, bai kai na ban mali ba. To ce Allah ce yana aljanna tunda ta ubanka ci. Kai, In an ka to wurin aqida ba a compromising. Dan bid'a yi bid'a ka can nan, in ta hada mu duniya ta hada mu mai lalurar duniya da kai, amma billahi lazi ga addini in dai ba ka dawo ka bi Allah ba ko alama. Mai kiran matattu yana kiran waɗanda ba Allah ba, waɗanda Allah ya ce waɗanda kuke kira zalikumullahu rabbukum, lahul mulku wallazina tad'una min dunihi ma yamlikuna min qitmirin. Kana gani ho cikin su an ka samu wani yana zuwa Allah shehi mai hetur ya tsada, man fetur ya tsada, tunda shi an mele kyari, man fetur ya tsada, shehi abubuwa sun yawa. Kuma irin wannan kake magana ya mutu akan wannan aikin, wannan aikin, wannan aikin, mai hada da ayoyin Alkur'ani, mai hada da hadisan manzon Allah, wanda in ka karanta Alkur'ani ya ce ƙaryata, ya yi fassara da duk duniya babu wanda ya taɓa yi. A hitar da ayoyin da ya fassara waɗanda Allah ya magana tauhidi ko gani, don Allah kuma bayanai ku hishe su, ku ji yadda yawa Allah karan tsaye, yawa manzon Allah karan tsaye, yawa addinin musulunci karan tsaye. Wai shi na oh, wai malam wane ya zo, malam wane ya to alhamdulillah. Ni shi yasa abu guda naka tunawa in ji daɗi. Malaman mu sun ka shirya wata kissa, sai Allah ya ɗeba mu kissa su albarka, sai sun ka cika motoci sun ka taurin zana wurin ta'aziyya. Ɗa ne mareci yayo sun ka zo ta'aziyya, ce to su babansu ya haihe su suna Muhammadawa, ku ko uwayenku sun haihe ku kuna maƙiya manzon Allah. To magana maƙiyan manzon Allah zai shiga aljanna? Na rance da Allah maƙiyan manzon Allah bai shiga aljanna. Kuma ku an kira ku maƙiya manzon Allah, kun dawo kuna kame kame. Tsoron su wai atakhshawnahum, tsoron su kai, kuna tsoron su ne? Ya zan ji tsoron mushriki mai kiran wanda ba Allah ba, wanda in kwana zai siya daura laya, in tashi zai yi siya daura karho, in zai hita siya roki gunki gahara. Kaka hada ne kaka ce mu tsoro ne. Don hakan ga kai, ma kana lin nabiyyi wal ladina amanu an yastaghfiru lil mushrikin. Masu imani kakku bi malaman ku na Najeriya akan wagar sun kai. Wani ya ce to ai ko professor wane ya takara ya ta'aziyya, to shi gwamna ya takara jama'a. Eh, shi gwamna ya takara, ni ban takara komi, sai ma na ga dama in ji ƙuri'a. Yanzu haka ma shawara ne kai bana in jiwa ko ka in jiwa. Don hakan ga shi ko takarar gwamna ya kai, don haka shi yau ko Allah an ka ce mutum da ya ganin girman kujerar gwamna da Allah shi yasa ya kai abin da yayi. Ka ya ganin girman kujerar Allah da gwamna ko ita haka buƙata ka samu kujerar gwamna ka hau, ai ma jiniya shikenan. To tambayar su gwamnoni ga sunan sun yi wa da suka so, sun kai bukatuwar da suka so, ga sunan suna kuka. Don ga jama'a kai, in lokaci yayi in za ku roƙon gafara ku roƙan ma wanda yayi mi, wanda ya mutu akan musulunci ko milahi ne kuma. Shi mutum in ya kaka ce a'a ko ɓarawo na roƙa mai gafara Allah, in dai ba ya mutu yana shirka da Allah ba. In ka samu shirki na ka roƙa mai da Allah, ko mazinaci na, ko ɗan luwaɗi na, ko ɗan giya na, ko wani iri na, roƙa mai gafara Allah, amma banda in ya mutu mushriki. Ba ni nace ba, Allah tabaraka ta'ala ya ce ma kana lin nabiyyi wal ladina amanu an yastaghfiru lil mushrikina walau kanu uli qurba. Ko da ƴan uwansu ne na jini, ko ubanninsu ne, ko da uwayensu na mazansu da matansu, ko da ƙannen ubansu na, ko da ƴaƴansu ne, Allah ya ce ba za su riƙa musu mai ba da ma ta bayyana lahum annahum ashabul jahim, bayan ta riga ta bayyana a wurin su cewa wa ƴan wuta ne. Shikenan, ɗan mutum ya mutu mushriki ka bashi. Allah da Allah in ka ga dama ka ce mi, in ba ga dama ba kai shiru. Ni ko hankurin ban ci Allah ya baku, in ga dama hakku kuma ya hankurin kuma sai kada ma Allah shi baku hankurin. Ni in uba na mutu kakkace Allah ba, kakkace Allah ya gafarta mai, kakkace Allah ya bani hankuri. Na ce ma kakkace Allah ma kashe baka hankuri. In ka ga dama mai sayin shege yaki tun shi mutu shi na bacin Allah wai kace wai in yabo, wai ni yabo ne zai. To ne bai ka bani mi da ci na da sha na da rayuwata da komai na bai ba ta ga hannunka. To me matsala ta? Jama'a babu. In kana da wanda ka bani wani abu cikin mutane hukumomi mai bayani kai saki. Allah ya san inda ba ai ganin cin ba ni ko magana ba zan yi ba. Na yi niyyar ba zan yi magana ba gaba ɗaya cikin rayuwata, amma tunda mun riga mun cimma aya kuma ba mu mata shan kuku sai mun yi bayani. Ni ba munafiki ba ne, sai na faɗa aqidata.
In ka ga dama in ka haɗu da ni ka gaisa, in ka ga dama in ka haɗu da ni ka gaisa da ni, duk guda ce. Wanda ya ga dama in ya haɗu da ni kai ya gaisa da ni, kai ya gaisa da ni. Ba wai magana assalamu alaikum ba, ko gaisuwa kakka ma yi. Ni wallahi waɗannan mutane da yawansu ina haɗu su ko musafaha ban yi da su, don ni ban da aboki cikin su ko mutum guda, ko mutum guda, ko ɓaci na yawa ni ko damuwa bai, don ban da alaka da kai.